Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. A kan fahimta ta na bayyana maku zaɓen halifofi. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kan nassi ya zaɓi Abubakar Siddiq. To akwai kuskure? Sai kuma Abubakar Siddiq da ya fara rashin lafiya, sai zuciyar shi ta koma ga wane ne shugaba. To, kafin ya rasu, da ciwon ya kai ciwo, shi ma sai ya naɗa Umar ibn Khattab limami. Sai ya naɗa Umar ibn Khattab limami. Sai ya aika aka kira Abdurrahman ibn Auf, ya gaya masa abin da ke cikin zuciyarsa. Sai Abdurrahman ibn Auf ya amsa masa, ya amince. Sai kuma ya aika aka kira Uthman ibn Affan. Da ya zo ya gaya masa abin da ke cikin zuciyarsa, shi ma sai ya amince masa. Sai labari ya fara bazuwa a cikin Madina. Sai Talha ibn Abdullahi ya kai kukansa wajen Abubakar. Yaya za ka naɗa mana Umar shugaba bayan ka san halinsa? To gaskiya menene halin Umar ibn Khattab? Ba shakka ya kutsa cikin addinin Musulunci, don saboda duk wani abu wanda zai kawo wulakanci da ƙasƙanci a cikin Musulunci yana gaya ma Allah. Kuma ba shakka mun san cewa Allah ya ittifaƙi ya yadda da zuciyar imanin Umar ibn Khattab so huɗu ko so biyar. Sai ya aiko saƙo, ya aiko Jibrilu da wahayi, "Eh Umar." To ƴan uwana musulmi, me ya rage? Ka gani kenan akwai muƙarana da Annabi Nuhu alaihi salam. Don saboda a cikin Attaura, littafin Faruwa, na karanta suna yaban Annabi Nuhu alaihi salam yana tafiya tare da Allah. Kaga kenan abin nan maimaitawa ne. Ku bar zagin Attaura. Ku karanta ku fahimci yadda ta yi kunnen doki da abin da aka aiko mana a ƙarshen manzanci. To sai Abubakar Saddiq ya bashi amsa. Zan gaya wa Allah cewa na naɗa muku shugaba wanda shi ne ya fi cancanta a cikin al'umma. Kina ke ni ba na jin tsoron Allah. Duk abin da na yi ina da hujja. Ba ni da malami in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ba wani wanda isa ya ce mani in bi shi. Ni kuma ba almajirin kowa ne ba, almajirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. To shi ne abin da ke cikin zuciyata, kuma zan tashi da shi ranar tashin ƙiyama. Ba ruwana da kowa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan wannan imani na shi ne gaskiya abin da Allah ya gani, dan me za a ce ba zan fahimci rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in yi koyi da abubuwan da ya aikata ba? Ba ta yiwuwa. Sai Abubakar ya tara sahabbai ya ce masu, na naɗa muku wani wanda ba cikin dangina ne ba, Banu Tayyim da Addi, amma dangi ne, Amma ba na ƙasa ba. Kun gamsu da wannan? Kun gamsu da wannan? Kun gamsu da wannan zaɓen? Sai sahabbai suka ce, mun ji kuma mun yi biyayya. A wannan lokacin Abu Ubaida ibn al-Jarrah da Ahmad ibn al-As na fagen fama a Siriya. Don da Abu Ubaida ibn al-Jarrah na nan, to wataƙila da Abubakar Siddiq ya yi tunanin ya zama khalifa. To amma bai yi wannan tunani ba. Don saboda me? Abu Ubaida ibn al-Jarrah, lokacin da mutanen Yaman, mutanen Najaran, ahlul kitab, Nasara, suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna sanya ba su wani ya tafi tare da shi don saboda jaddada tauhidi da shari'ar a cikin Attaura. Sai Umar ibn Khattab ya ta motsi, yana tashi yana zama, yana tashi yana zama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ba su Umar ibn Khattab ba, sai ya ba da Abu Ubaida ibn al-Jarrah, ya je kusan shekara ɗaya tare da su. To kun gani, ahlul kitab, babu wani wulakanci, babu jayayya tsakaninmu da mu da ku. Idan kuna son a zauna lafiya, tilas ku samu daga cikin musulmai wanda za ku bashi mukami, kamar yadda danginku da suka zo da Najaran suka tabbatar da mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mursal ne. Duk wannan malaman ku manta da su, duk wani abu wanda yake na gado ku manta da shi. So babu kuma da kanku kuka ce i musulunci babba ne, manzon Allah babba ne, sai da shi za a zauna lafiya. Kun gane? Na gode maku. 2007 kun so a zama shugaban ƙasa. Ni ba ni da wani abu tsakaninku, kun kare, wallahi ina son ku. Na zauna tare da ku tun 65 a Lagos, ba ma a arewa ma. Nake tare da ahlul kitab, kuma ba su taɓa wulaƙanta ni ba. Amma kana cewa musulmi ga gaskiya, ka shiga uku. A wannan Usman ibn Affan ne kurun wanda ya girmama Umar ibn Khattab a wannan lokacin. Amma Umar ibn Khattab ya fi shi kutsawa a musulunci da ilimin sunna. Shi Usman ibn Affan mutum ne mai kunya, bai da kutsawa. Kuma ba shakka lalle ne a ba Umar ibn Khattab mukamin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma mukamin da sahabbai suka bashi, dan a lokacin da basu ga Abubakar Siddiq ba, basu je suka nemo Usman ibn Affan ba. A lokacin da basu ga Abubakar Siddiq ba a masallaci, lokacin da manzon Allah ya ce Abubakar ya yi limanci, suka fit basu gan shi ba, suka je suka nemo Umar ibn Khattab. To Usman ibn Khattab ba shi nan. Kaga duk waɗannan abubuwan shi ne ake cewa ku yi ikhraji, ku yi istinbadi, kada ku ƙirƙiro wani abu wanda yake ba shi ne ba akan tarihi, akan yaƙini da ƙata'i. Akwai takadiri na tsawon rayuwarsu. Ina fata 'yan uwana musulmi za ku gane, wato ba sai an yi wani dogon bayani ba. Ina da littattafan Umar ibn Khattab guda tara, guda huɗu, sihili huɗu a cikin Turanci, sihili biyar a cikin Larabci. So haka kenan aka ce Umar ibn Khattab, na tsammani tilas a sani shugaba, tilas a bi ni baya. To 'yan uwana musulmi, wannan shine abin da ya kamata ku gane. Shi an yi laifi? Wane sharaɗi aka bi daga zaɓen Abubakar Siddiq sahabbai suka yarda da shi, zaɓen Umar ibn Khattab ya zama halifanci, sallah, limanci?
To 'yan uwana musulmi, zan ɗan tsaya a nan. A darasi mai zuwa zan gaya muku zaɓen Uthman ibn Affan. Assalamu alaikum.